Akwai masu karkatattar fahimta, ya karkace, ya karkatar da mutane. Ba a daɗe ba wani yana so ya gamsar da ni, ɗan Shi'a ne. Ana bayani ne akan ana shan wahala a Najeriya, don haka ya ce mafita kawai shine a zo a yi jihadi, a kawo da wannan gwamnati. Sai na ce to yanzu waye zai zama in an kawo da wannan? To ko sai kuskure, sai ya kira malaminsa, shugabansu na Shi'a. Sai na ce kai kana ga kamar ni zan bi mutumin da na san bai karatun addini ba? Tsalle kawai yayi daga jami'a ya kama ya tafi Iran, ya karɓo abin da ya karɓo, ya zo ya hargitsa mana ƙasa. Shikenan sai in zama kawai raƙumi da akala. Me ya amfanin makaranta da na zauna da zan bi wanda larabci lafiya bai iya ba? Ku dai da kuke bin shi ku je ku bi shi, kuma ba za a yi jihadin ba. Kaga so ake a ribaciwa ne, a ribaciwa ne, a tura shi fi sira'in ma'al hukuma. Eh? Ɗaya daga cikin magabata ya ce in zauna ƙarƙashin gwamnati azzaluma, ku saurari wannan musamman matasa, don ku aka fi sa zafin kai. In zauna ƙarƙashin gwamnati azzaluma ta zalunta ta shekara 60 ya fi a ce in kwana ɗaya ba gwamnati. Yanzu wannan gwamnatin da kuke gani ta Tinubu, na san ba za ku ji daɗi ba na faɗa, amma wallahi rahama ce. Tunda yanzu akwai law and order kuke cewa ko? Ka san da wani abu ya faru za a turo 'yan sanda, don haka ne shagonka yake naka, don haka gidanka yake naka, don haka matarka take taka, don haka kake da control akan yarka. Idan yau aka ce an ba da awa ɗaya ba gwamnati, wani zai ƙwace gidanka, wani zai ƙwace matarka, wani ka dai san sangame man kato ne, wani ya fi ka ƙarfi. Amma bai da ko sisi, kila ma shi ke magadi. Jama'a muna ganewa? Gwamnati ƙarfin Allah ne yake sako shi a bayan ƙasa ya ba wasu su tafiyar da al'umma. In sun zalunci al'umma su da Allah. Amma ka ce yau a zo a yaƙi da gwamnati, kai ma baka sa abin da kake faɗi ba. Kuma wannan abin ba za mu goyi bayan shi ba, domin zai kai mu zuwa ga bala'in da yafi wanda muke ciki. Shi yasa wannan magabaci ya ce ka zauna ƙarƙashin azzalumar gwamnati shekara 60 ya fi a kwana ɗaya ba gwamnati. Jama'a muna gane ma? Ya fi a kwana ɗaya ba me? Ba gwamnati. Kuma menene annabi bai gaya mana ba? Ke za ku ga tasiri, za ku ga mutum ya tasirantar da kanshi, ya ta hawa private jet, kuna kallo, ya sa kanshi a gida mai kyau, ya ta kashe kuɗin ku, yana abin da ya ga dama da kuɗin ku, yana yadda yake so. Sahabbai suka ce ba za mu yaƙe shi ba ya Rasulullahi. Ya ce a'a, ku yi haƙuri, ma aqamu fikum sala, matuƙar suna zuwa sallah. To Tinubu baya sallah? Tambaya nake ma masu irin wannan tunanin. Bai sallah? Yana sallah. Tunda ana ganin sa a masallatai, ko baka isa ka ce sallarsa ba ta yi ba. A'a, ni ka ganin lokacin zaɓe ban goyi bayan shi ba. Ko ba haka ba, ra'ayi ne, kai kuma kana iya goyon bayan sa ko ka ki. Amma tunda Allah ya mai da shi shugaba yanzu kuma yi masa da'a wajibi ne a kaina. Mun fahimci bambanci? Dole kai masa biyayya. Yaushe ne ma na ga har tafsiri ya je. A cikin satin nan ya je majalisin tafsiri kuma ya yi wa ƙasa addu'a. Sai mu ce me? Sai mu ce amin. Ba shugaba ba ne? To yana da mubaya'a. Shugaba ne. Shugaba shugaba ne. Ko a ina yake, in dai shugaba ne shugaba ne. Malam, ko masallaci ka zo ka ce yadda kake so za a bi kai kadai, sai ka tada hatsaniya. Akwai al'umma, akwai jagoranci, akwai fahimta daban-daban. To amma ana gaya wa matasa wannan, wani sai ya ce an ba mu kuɗi. Haka suke faɗi. An ba mu kuɗi. Eh? Kila ma kai aka aiko ka kawo mu. Ko ba haka ba? Yawa, nawa ka riƙe, nawa ka bani da aka aiko ka kawo. Ba kuɗi aka ba da ba, muna kallon maslaha addinin mu ne da al'ummar mu. Rahama ce mu zo mu yi tafsirin nan lafiya mu tashi lafiya, wallahi rahama ce. Ƙasashen da ake fitina kuna zaune kuna wannan karatun sai a zo a buɗe muku wuta. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu muna zaune a nan ne muna karatun nan cikin kwanciyar hankali, albarkacin akwai gwamnati. Allah ya sa mu fahimta. Eh, matasa ba su jin daɗi saboda kansa yana hayaƙi, amma ku yi haƙuri. Yawwa, za ku yi hankali nan gaba kaɗan. Hankali zai zo, za ku gane abin da ake nufi. Yanzu dai hankali tukuna sama-sama ne. Da mutum da yake so a ƙona gari ka ga bai hankali ba tukun. Ko ba haka ba? Amma nan gaba za ku yi hankali. Kila bari kai aure a ɗan haifa maka ɗaya ɗaya zuwa ‘ya'ya biyu. Sai ka fara ganin duniya da wani irin kallo. Allah shiga da zuciyarmu.
To dan haka ƴan uwa, muna son a maida hankali kan abin da ake faɗi. Shi yasa ya ce ba waɗanda suke fahimtar wannan magana face ulul uqulis salima, ma'abota lafiyayyen hankali, wal fuhumil mustaqima, da fahimta daidaitatta. Kamar yadda Ibn al-Munzir yayi riwaya a tafsirin sa ta hanyar Nafi' ibn Yazid, yake cewa ar-rasikhuna fil ilmi da kaji ana faɗa, masu zurfi a wurin ilimi, su ne almutawadi'una lillah, masu kankantar da kansu ga Allah, almutadhalliluna lillah, masu kaskantar da kansu ga Allah, fi mardatihi, wurin neman yardar Ubangiji. La yata'atawna fi qulubihim, ba sa ganin ainihin su masu girma ne, wala yahtakiruna min, wato wala yahqiruna man dunahum, ba sa wulaƙanta na ƙasa da su. Kowane ne kai, to ba za ka ainihin wulaƙanta na ƙasa da kai ba, sannan ba za ka yi ainihin girman kai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu kan daidai. To sai Allah ta'ala yake cewa yana ba da labari, wato annahum da urabbahum, su waɗancan mutanen kirki masu karɓar gaskiya, masu yin fassara akan fahimtar magabata, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzig, ba la tuziki ba ne, wasu na ta la tuziki qulubana, ba ziki ba ne, la tuzig gainun ne, la tuzig ghainun ne. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kar ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan da ka shiryar da mu. Ai la tumilha anil huda, ya Allah kar ka karkatar da zuciyarmu daga kan doran shiriya, idh aqamtaha alaihi, bayan ka dora mu kan shiriya, ya Allah kada ka gotar da mu daga kan wannan shiriya. E wala taj'alha, wala taj'alna kal ladina fi qulubihim zaygun, ya Allah kar ka sanya mu kamar waɗanda zuciyarsu ainihin take da zayg, take da me ake cewa karkata. Allazina yattabi'una ma tashabaha min alquran, waɗanda suke bin abin da yake da rikitarwa cikin alqur'ani. Wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah ka ba mu rahama da tausayi daga wurinka, ai min indika, daga wurinka, wa thabbitna biha ala qulubina, ya Allah ka tabbatar mana da ita a cikin zukata. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yana addu'a, yana cewa ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinika, tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabi yana koya mana ne, ana ganewa, kullun ka riƙa addu'a, babu tabbacin zaka mutu musulmi, don haka ka riƙa yin addu'a. Inna ma summiyal qalbu qalba likathrati taqallubihi, an sanya ma zuciya suna qalbu ne saboda yawan jujjuyawa, qalbu daga jujjuyawa. Yanzu za ga mutum ya zama kirista, yanzu za ga mutum ya zama ma pagan ake cewa ko mai wanda bai ma ko da addinin gaba ɗaya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana. Shi ko annabi yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Idan annabi ya wannan addu'a sai ya karanta rabbana la tuzigh qulubana har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce rabbana, ya Ubangiji, innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fi. Ya Ubangiji, lallai kai ne mai tara mutane a wani yinin da babu shakka, wata rana wanda babu shakka. Wallahi yadda muka taru a masallacin nan sai mun taru a filin kiyama, wannan wallahi ba shakka. Idan ka san ka cuci wani, ka je ku daidaita, ko babanka ne ko dan uwanka ne, in dai da haƙƙin wani, Allah ba zai ɗaga maka ba wallahi, in dai haƙƙin wani ne. A nan nake cewa shugabanni tausayin su ma ya kamata ka ji. Hasali duk mutumin da ya ɗauka wa kansa fitina, zagin shi ya kamata ka yi ko ka ji tausayin sa? Mutumin da za a je lahira yana da more than 200 million people, kowa yana da haƙƙi kan shi, yana neman haƙƙin kuma. Don Allah wannan bai shiga matsala ba? Hasali ya shiga matsala. Me ya kamata kai mashi? Tun nan duniya kai masa addu'a Allah ya kuɓutar da shi, ya fitar da shi, ya bashi ikon yin adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shugabanci ran lahira zai zo a daure, sai kowa ya ba da shaida ya masa adalci, sai a kwance shi. Eh? To yanzu ya za kare matsalar babba ce ko? To yanzu wanda yake cikin wannan matsala, tausayinsa ya kamata mu ji ko mu zage shi? Tausayinsa. Ko ba haka ba? Mu mu dawo cikin hankalinmu, mu ma mu ga irin cutar da muka yi da ina da ina na ɗanyi kwantale, ko ba haka ba? Ni ma in ga yadda zan warware, domin idan aka je in samu tsallake, maimakon in tsaya kan matsalar wani, domin rana ce da kowa yake ta kansa, kowa ta kansa yake. A wannan rana ce ɗa ba zai ɗaga wa ubansa ƙafa ba. Yaro ya tsallake fa zai tafi aljanna, ladarsa hada extra. Mahaifinsa na neman lada ɗaya ya tsallake, ladarsa da zunubinsa sun yi daidai, lada ɗaya kawai yake nema. Zai zo wurin ɗansa, ya kai ɗana, ni ne na haife ka tun kana ƙarami, ana baka ruwa a cikin ɗan roba, ni ne ya ta tuna mai abin da ya mai, ya sai mai riga, Ya mai kaza, ni ke sai ba biskit ko da sauransu, duk ya tuna mashi. Ce amma duk wannan dogon labarin, lada ɗaya nake so ka bani. Eh, ya ce lada, ya ce lada, ya ce a ba dai ni ba, ba zai bashi ba. Ai ranar ba a sakaci, ai tana iya juyewa. Yanzu ya ɗauka ya bashi, shi kuma wannan aka samu wani ya zo ce ai kowa ne ina ɗan wani haƙƙi ina so a fitan mu, a zo a yi menene a rage. Kaga an sami ba a wasa da lada filin alƙiyama.